وثقت برب جاد لي باللطائف وبالمصطفى المختار عين المعارف. وثقت برب جاد لي باللطائف وبالمصطفى المختار عين المعارف. شعوني رفات كلها لله سيدي وواسلة المحمود باب اللطائف. لعيشة عني بالعمين مزاره فمشهده في القلب ليس بسارف. حبيب إله العرش قدما أحبه وأذكره يومي وأمسي وعانفي. حبيب خليل خاتم ومقدمون كريم عظيم هلكه عند عارف. بشير نذير عاقب وثناؤه به جاءنا الفرقان بعد الصحائف. حلفت يمينا إنه الدهر مفردون فلا يتعدى أن يسنى بتارف. وإنا لكل الأنبياء خوارقا من المصطفى قد أزى كل حارف. وهم كلهم قر سرات عجلة وما كابن عبد الله عند الطوائف. فموسى وإبراهيم مع نجل مريم لهم رتبة والكل أمن لهائف. ولكنما المختار أرفع منصبا ومنه منال الأقدمين الغتارف. فمنه علوم العالمين فعدمون به علم الأسماء قبل التعارف. فساد بذا أولاده وحوى سيد لسر العجود الكون جم المعارف. فعوسفه قدسية وهو قد سما على رتبة الأرسال فوق السقائف. فآياتهم آياته وهو قد سقى جيوشا بفيض من بنان لتعفي. وسبعت الأحجار في وسط كفه وأحيا الذي قد مات رأس الطوائف. ما شتنا وهو الأشجار وزيب الصهات كذا ذبية والدب إفساها عارف. سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. الله حق قدره.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin as-sadiqil wa'dil amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. A gaskiya abubuwan da muka zo muka tarar a wannan babban hadara, wato hadaran babban malamin musulunci na duniya Maulana Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, abu ne wadda wato ya fi ƙarfin gani kuma ya fi ƙarfin ji. Kad kana ma kana mimma lastu azkuruhu fa zunna kairan wala tas'al anil khabari. To abubuwan da muka gani abu ne mai ban mamaki. Wannan kuma ba abun mamaki ba ne idan aka ga haka a gurin almajirin Maulana Shehu Ahmadu Tijani, aka ga haka a gurin Maulana almajirin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Hakika tafiya ce tacaccen tafiya, tafiya irin ta soyayyen Ubangiji da soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma soyayyen waliyan Allah. Tafiya ce da aka gina ta akan maratibuddini guda uku. Wannan maratibuddini guda uku da ya inganta cikin hadisin Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya amsa ma Jibrilu tambayoyin da ya masa. Fa akhbirni anil islami, fa akhbirni anil imani, fa akhbirni anil ihsani.
Wanda tafiya ne akan shari'a da ɗariƙa da haƙiƙa, wanda waɗannan matakai ƙwaya uku kowane mai tafiya zuwa ga Allah to yakan bi ta waɗannan matakai ne ya isa zuwa ga Allah ta'ala. Ya zamanto usulu, ya wato tun daga kan furu'u da usulu da kuma abin da ya shafi ma'arifa. Wanda kuma idan muka duba za mu samu kowane tafiya yana da gaya, kowane tafiya yana da manufa ina ake so a cimma. To shi ko ibadan Allah ta'ala gayansa shine ma'arifan Allah, ka samu sanin Ubangiji, ka samu istiqama, ka samu shuhudi, ka samu fana'i, ka ƙetare dukkanin wani hijabin da zai zama maka a'iqin da zai hana ka saduwa da Allah ta'ala. Wanda wannan abu ne wanda dukka idan mun koma za mu same shi cikin turas na addinin musulunci, kai da mu same shi cikin rayuwan annabi da rayuwan sahabban manzan Allah, dukkanin ahwalu na sufaye da abubuwan da sufaye suke karantarwa a makarantansu, tun daga kan abin da suke abbara shi a maratibuddini da ɗariƙa da shari'a da haƙiƙa. Da yawa suna jin ana ce ɗariƙa da shari'a da haƙiƙa, amma da yawa ba su sani ba. To ɗariƙa da shari'a da haƙiƙa shine matakan da mutum zai samu wato tasfiya ta gaskiya, ma'ana ya samu tahalli, sannan ya samu tahalli, daga ƙarshe ya samu tajalli. Wanda waɗannan matakai ƙwaya uku, idan aka ce shari'a shine daidaito akan abin da manzon Allah ya zo da shi na umarni da hani a zahiri. Idan an ce ɗariƙa, shi kuma shine bibiya da tabbatuwa da samun istiƙama akan abin da manzon Allah ya zo da shi. Idan an ce kuma haƙiƙa, shine isa zuwa ga ainihin gayan manufan addini. Saboda abin da Allah Ubangiji ya fardanta a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba su ne ainihin gayan abin da ake so mutum ya riska da wannan ibadan ba. A'a, shi ibadan da aka fardanta maka akwai gayan da ake so ka isa ta hanyar waɗannan ibadu ɗin. Wannan gayan shine wato khallasa addini ko tace addini, ikhlasin addini, wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Kaman yadda mutum a yadda Allah ya halicce shi matakai uku ne, akwai gangan jiki, sannan da akwai ruhi in aka bi shi a mataki mafi karanci, in aka bi shi a mataki kuma wanda yake tsaka-tsaki a ce jiki da hankali da ruhi, in aka bi shi a mataki mai faɗi a ce jiki da hankali da zuciya da ruhi. To haka addini yake. Addini yana da gangan jiki, addini yana da zuciya, sannan kuma addini yana da ruhi. Gangan jikin addini shine shari'a. Don haka shari'a ba za ta taɓa rayuwa ba ba tare da haƙiƙa ba. Haƙiƙa ita ce ruhin addini. Zuciyan addini kuma shine wato ɗariƙa. Wannan ɗariƙu na sufaye wanda idan mutum ya tsaya ya samu daidaito akan shari'a, ya yi sallah kamar yadda Allah ya umarta, ya yi azumi, ya yi hajji, ya yi ayyukan da suka shafi shari'a, zai bi ɗariƙa. Wannan ɗariƙa kuma shine azkar. Kamar misali a ce teku ne da aka shiga teku, to teku ita ce shari'a. Jirgin da za ka hau ka bi kan teku ita ce ɗariƙan. Ainihin gurin da za a isa kuma a je a cimma abin da za a cimma shine haƙiƙa. Don haka sai ya zamanto idan mutum yana bautan Allah subhanahu wa ta'ala a shari'a, to lallai yana ɓoye cikin hijabi. Kamar yadda Maulana Shehu Ahmadu Tijani ya faɗa, ya ce masu bautan Allah kashe uku ne: akwai masu al'ibada, akwai masu al'ubudiyya, akwai masu al'ubuda. Masu ibada shine wanda suke bautan Allah a maqamul Islam, wannan suna da hijabi tsakaninsu da Allah ta'ala, suna son su kusanci Allah, su san menene dalilin da yasa Allah ya halicce su. Da yawa wato mutane wato sukan tsammaci zahirin shari'a shine ainihin gaya, ba shi bane. Zahirin shari'a wasu irin wato abubuwa ne Allah Ubangiji ya saka ma bawa domin ya kamo wannan bawan da salasilul aqdar, ya kawo shi, ya wassala shi tare da shi. Shine Allah ya ce ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi hajji, ka yi sadaka, ka yi kaza, ka yi kaza. Wannan duka an fardanta maka su ne domin zuciyanka yana inƙiyadi zuwa ga Allah. Sai a ce in kai sallah kana da lada kaza, in kai azumi kana da lada kaza, in kai ainihin manufan kuma ba shine wannan ladan ba, lada ba shine manufan ba, manufan shine bautan Allah hubban wa shauqan.
Ainihin manufan ba shine ka je ka dira a aljanna ba, a'a, ainihin manufan wa ridwanun min Allahi akbar. Saboda haka wato mai tafiya cikin shari'a, wato idan Allah Ubangiji ya nufe shi da baiwa, sai Allah ya kora shi gurin bayin Allah nan mazowa ɗariƙun sufaye, sai su bashi calbi, su ce ka yi ta zikiri, ka yi ta zikiri, ka yi ta zikiri, har wannan zikirin ya zamanto wa yufakku milha allazi qad shabahu hatta yauda ila safa'i kama budi. Ya zama to dalilin wannan zikirin ka samu gyaruwan zuciya, ka samu gyaruwa na wato ɗabi'anka, ka samu tasfiya, har ka samu isa zuwa ga abin da ake nema. Idan kuma mutum ya samu shiga cikin imani, a makamul iman, nan ne zai shiga cikin waɗannan abubuwa da na faɗa mana. In mutum ya iso kuma zuwa ga makamul ihsan, makamul ihsan ita ce al'ubuda. Makamul islam shine al'ibada, wanda kowa yana cikin wannan. Munafiki ma da bai yadda da Allah da gaske ba, idan ya zo ya ce muku shi musulmi ne, ya ce la ilaha illallah, ba halatta ku kashe shi ba. Amma al'ubuda an shiga wani mataki, shine wala yazalu abdi ya taqarrabu ilayya bin nawafil. Al'ubudiyya kuma shine hatta uhibbahu, koko al'ubuda ita ce al'ihsan, hatta uhibbahu fa akunu sam'ahu allazi, koko he in zama jinsa, in zama ganinsa, in zama hannunsa, in zama tafiyansa, in ya tambaye ni na bashi, in ya nemi tsari na tsare shi. Saboda haka za mu samu dukkanin abubuwan da sufaye suke da shi na makamatu da ahwalu idan muka koma zuwa ga karanta rayuwar manzon Allah da sahabban, duka za mu samu, duka gaba ɗaya. Tunda za mu samu sufaye suna da makamatu guda bakwai: suna da as-sabru, suna da al-hubbu, suna da at-tawakkulu, suna da alwara'u, suna da az-zuhudu, sannan kuma suna da ar-ridha. Matakai ne ƙwaya bakwai, wanda sai mutum ya samu ta haƙoƙi cikin waɗannan matakai ɗin sannan ya samu isa zuwa ga martaba ta haƙiƙa. Idan mutum kuma ya isa zuwa ga martaba ta haƙiƙa, abin da ake nufi da haƙiƙa, haƙiƙa kashi uku ne. Farkon haƙiƙa shine at-takhalli min al-akhlaqi zamima, nisantan duk wani ɗabi'a na zargi. Manya-manyan kaba'iru kan ka nisance su, to ƙananan laifuka ka wanke zuciyanka, ka ɗaure zuciyanka, annamimanci, hasada, giba, raɗa, tuna wani Allah, kana shagalta da wane ne zai amfanar da ni, wane ne zai cutar da ni, wane kaza, kamance da kowa, to nan ka samu abin da ake kiransa at-takhalli min al-akhlaqi zamima. Sai kuma ka samu riqatul hijabi bainal abdi wa rabbih, shine mataki na biyu a haƙiƙa. Hijabi ya zamo ya samu riƙa, ya samu khiffa, wato bai da kauri tsakanin bawa da Ubangiji, ta yanda bawa in ya samu wannan riqatul hijabi din, zai na ganin abubuwan da mutane ba su gani adatan, zai na jin abin da mutane ba su ji adatan, zai na shuhudin abin da mutane ba su gani adatan, wanda duk waɗannan sun tabbata cikin hadisan manzan Allah, sahabban manzan Allah. Sayyidina Usaid ibn Hudayr radiyallahu anhu, da daddare na cikin karatun Alqur'ani, dokin gidansa ta tsinke, tana tsalle-tsalle, tana bige-bige a gida, ya fito ya ɗaure ta, da ya kalli sama sai ya ga inuwa kamar dai rufe gidansa. Sai da gari ya waye ya zo ya bada labari wa manzan Allah. Mai annabi ya ce masa? Ya ce wa annabi: talautul barihatal qur'ana fajalat farasi wa sakattu fa sakatat wa kullama talautu jalad wa kullama sakattu sakatat. Jiya na karanta Qur'ani, dokin gida na tayi ta gaddama tana yawo, har na ji tsoron kar kaza ya samu ɗana. Annabi ya ce masa: tilka mala'ikatullahi tatasamma'u lil qur'an, walau zalalta la zallatil mala'ikatu hatta tasbiha. Mala'iku ne suke jin Qur'ani, da ka ci gaba da gari ya waye mutane sun zo sun ga mala'iku gaba ɗaya ma. Wannan riqatul hijab ne, wato har yawan karatun Qur'aninsa ya kai ya fara ganin abinda yana jin abinda mutane ba su ji. Ga kaman Sayyiduna Harisa ibn Malik, wanda ya haɗu da manzon Allah, annabi ya ce masa: kaifa asbahta ya Harisa? Harisa ya ce: asbahtu mu'minan haqqan. Annabi ya ce: me gaskiyan magananka da daka ce ka wayi gari kana tsantsan mumini? Ya ce: ya Rasulullah, azabtu nafsi anid dunya fasawwali hajaruha wa zahabuha, فأزمأت ليلي فأزمأت نهاري وأسحرت ليلي، فكأني أنظر إلى عرش ربي، فكأني أسمع أواء أهل النار، فكأني أنظر إلى أهل الجنة يتزاورون. Sai manzan Allah ya ce masa: absarta fasabbit. A wani ruwayan kuma koma bayan haka ya ce ya Rasulallahi, ya haɗu da annabi, annabi ya ce: yaya ka waye gari? Ya ce: na waye gari ina mumini. Annabi ya ce: meye gaskiyan tabbacin ka waye gari kana mumini? Ya ce: ya Rasulallahi, azabtu nafsi ani duniya, na tsama kai na gabarin duniya, fasawwali hajaruha wa zahbuha, da zinare Da dutse duk ɗaya nake ganin su. Kaman ina ganin al'arshu yanzu haka ya Rasulallah, kaman ina jin yan wuta suna kuka yanzu haka ya Rasulallah, gashi ma yan aljanna suna ziyartar juna ya Rasulallah. Annabi sai ya ce masa absarta, ka samu ganin zuciya, fasabbit, ka nemi tabbatuwa, tabbatuwa akan abin da kake kai. Wannan shine hakika a mataki na biyu. Hakika a mataki na uku kuma shine abin da suke ce masa alfana. Alfana kuma kashi uku ne. Akwai alfana'u an iradati siwa, akwai alfana'u an mushahadati siwa, akwai alfana'u an wujudi siwa. Wanda dukka waɗannan matakai ne da malaman musulunci duka sun tabbatar. Kila idan misali kai ba sufi ba ne, kana intisabi zuwa ga makarantar salafiya, jagoran salafiya shine Ibnu Taymiyya, ya tabbatar da fana'i cikin littattafansa da wannan kashe-kashe din. A ɗauki al'ubudiyya nasa, za mu ga yayi yalwacaccen bayani akan fana'i. Akwai a ɗauki majmu'ul fatawa, za mu ga yayi yalwacaccen bayani akan fana'i. A ɗauki wannan madarijus saliki na baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na Ibnu al-Qayyim, za a ga yayi yalwacaccen bayani akan abin da ya shafi fana'i. Sabila da haka dukka wannan makaranta makaranta ne da aka gina shi akan Alqur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai kawai liyunfika zu sa'atin min sa'atihi, kowa gwargwadon matakinsa a gurin Allah, gwargwadon yadda yake magana kenan. Matakin mutane ba ɗaya ba ne. Don haka abin da kaga wasu suna kai na matakin saduwa da Ubangiji, idan kai baka je kan wannan ba, kada ka musu musu, kada ka musu musu. Sabila da abin da zai tabbatar maka da haka, annabi ne guda, Annabi Musa alaihi salam, ya je gurin waliyi ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda, bi ka ka karantar da ni abin da Allah ya karantar da kai. Saboda haka annabi ne wanda yake ɗauke da shari'a kuma mai magana da Allah kai tsaye. Allah ya tura shi gurin bawa domin ya je ya samu ƙarin wani matakin ilimi wanda da bai da shi. Saboda haka kwata-kwata idan ka ga mutum yana inkarin ɗariƙan sufaye, to wannan mutum jahili ne totally gaba ɗaya. Saboda ɗariƙan sufaye wato akwai tasawuf da ma'anansa na nazariya, akwai tasawuf da ma'anansa na suluki. Tasawuf da ma'anansa na nazariya duk duniya babu wanda ya yi inkarinsa, babu shi. Tasawuf ilimi mai zaman kansa wanda an yi rubuce-rubuce a kansa tun daga ƙarni na biyu. Kai wasu sun ce wanda ya fara rubutu akan tasawuf ma shine Al-Hasan al-Basri, ya rubuta Ri'ayatu Huquqillahi, wanda a ciki da aga akwai rumuzu, akwai ibaratu, wanda dukka sufaye ne suke da irin waɗannan ma'anoni din. Tun daga ƙarni na biyu ake rubutu akan tasawuf har zuwa yau. Tasawuf kuma da ma'anansa na suluki shine ka je gurin wani shehi ya baka wasu wuridai, wannan wuridan domin ka sadu da Ubangiji ta hanyar karanta waɗannan wuridai din. Wannan dukka tabbataccen abu ne wanda an samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna musu ko ya ba su wani abin da da suna karantawa, dullani ko dullani ala ashali turiki ko ila ashali turiki ila Allah, ka nuna min yanda zan yi in sadu da Allah. Annabi ya ce ka ce Allah Allah Allah, ya ba masa Sayyiduna Ali, wanda wannan yana da salsala har zuwa kan Junaidu Saliki. Idan da a ɗauki nisba na salsalan tasawuf daga kan Junaidu Saliki a dire ta da manzon Allah, akan bi wannan salsala ɗin da Sayyiduna Ali ɗin ya karɓi waɗannan wato wurdai na Allah Allah a bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nasihan da zan kira 'yan uwa shine ya zamo dole mu san cewa ilimi mataki mataki ne. Wanda baya da ilimin abu kada ya yi magana akan abu kwata-kwata. Wala takfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika anhu mas'ul. Kar ka faɗi abin da baka da ilimi akai. Lokacin da ka zo kana inkari masufaye, kana ce abubuwan da suke yi a'a shirka ne, a'a ana bautan su ne, to ai sai ka koma ka tambayi tarihi, zai faɗa maka sufayen nan su suka kawo Najeriya, su suka yada musulunci a Afirka, suna daga cikin hannu na farko mafi ƙarfi, mafi ƙarfi. To idan da bukatan su shine a bauta musu, to da mu samu, da mu tashi ne kawai mu ga muna bautan su, ba da mu tashi mu ga muna bautan Allah ba ne. Sai muka samu, mun samu sun ɗaura mu akan bautan Allah da gaske. Yanzu misali Sheikh Usmanu Ibn Fodiyo a Najeriya, kowa harta wanda baya ɗariƙa, wanda suke kiran kansu salafiya, suna itirafi da Shehu Dan Fodiyo. To amma kuma duk duniya, duk ƙaryan mutum, duk zaluncin mutum bai isa ya ce maka Shehu Dan Fodiyo ba sufi ba ne. Sufi ne, ba maliki, ba ash'ari, ɗariƙar ƙadiriya yake bi. Saboda haka kaga wannan, idan kaga mutum ya wautar da hankalinsa, shine ya zalunci kansa. Kuma haƙiƙa Tafiya zuwa ga Allah yana da mutatallibat da yawa wanda ake buƙata, wanda babu lokacin da za mu yi waɗannan bayanai ɗin, sai dai ina kira daga ƙarshe mu gyara zuciyarmu, zuciyarmu ta zamanto mahallu nazarillah, zuciyarmu ta zamanto mir'at da ta hanyar wannan zuciyan za mu na shuhudin abubuwan da Ubangiji ya ɓoye na asirai, wanda wannan zuciyan ba za ta riski wannan abun ba sai ta samu takalli daga komai, sai ta bar komai. Ibnu Ata'illahi Sakandari yana cewa kaifa yashriqu qalbun suwarul akwani muntabi'atun fi mir'atihi, am kaifa yarhadu ila Allah wa huwa mukabbalun bi shahawatihi, am kaifa yuhibbu an yadkhula hadrata Allah wa huwa lam yatatahhar min janabati ghafalatihi, am kaifa yarju an yafhama daqa'iq al-asrari wa huwa lam yatub min hafawatihi. Ba yanda za a yi ka sadu da Ubangiji suran kaunu ya cika zuciyanka, kana tuna mutane, kana tuna wane ne yake cutarwa, wane ne yake jifa na, wane ne sanadiyan arziki na, wane ne damuwa na. In kana tuna mutane, mata da 'ya'ya da duniya, ba yanda za a yi hasken Ubangiji ya haska zuciyanka. Ba yanda za a yi ka shiga hadaran Ubangiji baka tuba, baka samu tsarki daga janaba na rafkanuwa ba, zuciyanka ko da yaushe ba ta tare da Allah. Ko sallah kake, zuciyanka ba ta tare da Allah. Ko me kake yi baka hadarto da Ubangiji. Kafin ka kawo Ubangiji sai ka kawo mutane, sai ka rasa mafita gaba ɗaya, sai ka koma ga Ubangiji. Yayi za a yi hasken ma'arifa ya haska wannan zuciyan? Yayi za a yi hasken ma'arifa ya haska zuciyan wanda bai tuba daga ƙananun laifuka ba? Kana ganin wannan laifin ai ƙarami ne, don haka ai ba komai kawai. Duk wani wanda yake da tafiya ga Ubangiji tabbatacce, tafiya ta ruhi, to he ya mayar da ƙaramin laifin da kowa yake ganin sa ƙaramin laifi ne shine mafi girman laifi. Saboda haka waɗannan dukkan abubuwa ne waɗanda suke da alaƙa da zuciya. Kuma wallahi wallahi idan mutum bai nisan fuskantar Allah ba, to zai bauta ma Allah ne ya je ya tarar da hukuncin Allah. Ba a cewa wani ɗan wuta ne, ba a faɗa ma Allah haka. Allah shi halicci mutane, kuma duk laifin mutane ba za mu ce ma kowa ɗan wuta ba, ba za mu ce ma kowa kafiri ba. A'a, sabila da wato a tafiyan sufaye akwai wani ƙari cikin tauhidi ta yanda kana ganin idan Allah ya halicci bawa to baka da dakal tsakanin wannan bawan da ubangijinsa. Amma ka riƙe abubuwa kamar haka. Duk abin da dai nisanta ka da Allah shine wannan ran naka da kake bauta mata, wannan ran naka da kake biye ma umarninta, wannan ran naka da kake fifita ta akan umarnin Allah, ita ce ainihin saban Allah duka. Ranka, kana zargin mutane, kai ne abin zargi. Kana zagin mutane, kai ne abin zagi. Kana kuka da mutane, kai ne abin kuka. Wani bature yana cewa in kana son ka ga mutumin da ya fi kowa baka matsala a duniya, ka je ka buɗe madubi. Wanda ya fara gwalalo maka ido shine mutumin da ya fi kowa baka matsala a duniya. Kana zargin mutane, wane ne matsala na, kai ne matsalan kanka, kai ne matsalan kanka. Aflaton, wani bature philosophy, yana cewa laisa shaja'u man yahzimu a'dha'ahu, lakin shaja man yahzimu ragabati nafsihi, li'anna an-nasra huwa al-intisar ala zat. Yace jarumi ba shine jarumin da zai je yayi ta kashe mutane a fagen yaki ba. Jarumi shine wanda zai yi fada da kansa, ya darraba kansa, ya ladabtar da kansa. Ransa ta ce masa kaza, ya ce ba zan yi ba. Ransa ta gindaya masa kaza, ya tuhume ta. Shine abin da Busiri ya ce wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma ma hadaka nusha fattahimi wa la tuti minhuma khasman wala hakaman wa anta ta'rifu kaidal khasmi wal hakami. To rankan nan da kake binta ita ce ainihin matsalanka a duniya, ita take baka matsala a duniya, kuma ita ce abin da ta raba ka da Allah. In kana son ka sadu da Allah kuma ka huta a duniya, shine ka challenging din kanka da kanka kafin ka challenging din mutane. Ka ga aibin kanka kafin ka ga aibin mutane. Ka hukunta kanka kafin ka hukunta mutane. Wannan shine. Ibn Ata yana ce aslu kulli ghaflatin wa shahwatin ar-rida anin nafsi, wa aslu kulli ta'atin wa iffatin adamu ar-rida minka anha. La an tashaba aliman yarda an nafsihi khairun laka min an tashaba jahilan la yarda an nafsihi. Duk saban duniya dalilinsa shine bin rai, bin san zuciya. Masana suna ce duk wani gunki an rusa shi, gunkin da har yau ba a rusa shi ba shine gunkin san rai. San rai, san rai ɗin nan da kake ganin sa gunki ne. To Allah Ubangiji ya ce ka bar kaza, ranka ta ce dan Allah ta maka magiya, ta maka magiya, ta ce yi kazan.
Lokacin da kake aikata wannan abun, bautan kanka kake yi, ka fifita kanka akan Allah, saboda Allah ya ce bari, rai kuma tana sha'awa, ta yi ta maka magiya, ta tirsasa ka sai da kai. Sabiya da haka akwai abubuwan da za mu kula da su domin tafiya zuwa ga Allah. Babban abun shine rai. Wallahi idan rai bata gyaru ba, babu abin da zai gyaru. Idan baka hukunta kanka ba, da ka tarar da hukunci mai muni daga gurin Allah. Muna roƙon Allah maulanmu a Sheikh Uthman Nuhu Sharubutu, Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa tsawon kwana, mu yi ta samun albarkatunsu. Kuma mun samu tsaraba masu yawa daga Ghana wanda za mu koma da shi Najeriya, wanda ba za mu taɓa mancewa ba. Ko da wannan shine ƙarshen zuwanmu na duniya, ko da ba za mu sake haɗuwa ba, ya isa ya shiga cikin kundin zukatanmu da za mu yi muku shaida a gurin Allah ta'ala. Wallahi ku masoya annabi ne, wallahi ku masoya Shehu Tijjani ne, wallahi ku masoya Shehul Islam Shehu Ibrahim ne. Sai dai kamar yadda Maulana Profesa je ya faɗa, wato mu tunatar da junanmu akan yawan ladabtuwa da ladubban Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim. Mu ladabtu ƙwarai da gaske, mu girmama na gaba, na gaba mu girmama shi, mu ladabtu a gaban shehunanmu, sabila da shehunanmu nan da jagororinmu su ne kalifofin manzon Allah. To Allah ya ce, ya ayyuhal lazina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya ayyuhal lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Dan haka idan kana gaban su da kana hadarto annabi ne tattare da su, annabi za kana hadartowa, sai ka ladabtu. Walaysa lil muridi ghairu zalwali ma'ar rasuli summa maulahu ali. Saboda haka mu ladabtu da irin abubuwan da ya kamata mu ladabtu da shi, mu yi ta nasiha ma junanmu, mu karrama junanmu, mu girmama junanmu. Allah Ubangiji ya buɗe zukatanmu, ya saka hasken ma'arifa a zuciyarmu. Allah ya nisanta mu daga duhun hijabi da duhun nisanci ga barin Ubangiji, albarkar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Yan uwa wanda muka zo da su, a Daktor a Sheikh Imam Hamza Zaria, muna tare da shi, wanda ya shayar da mu ilmomi da yawa. Ga kuma Sheikh Imam Sulaiman Ibbi, wanda wato jagora ne na musamman wanda zai jagoranci wata makaranta daga cikin makarantun da a shi Maulana a Sheikh Usman Nuhu Sharubutu ya assasa, wanda Maulana Sheikh Professor Ibrahim Makari ya jagoranci gudanar da ijra'at na makaranta din. To Allah Ubangiji ya saka ma kowa da alkhairi, Allah Ubangiji ya mai da mu gida Najeriya lafiya. Aqulu qawli haza wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Zan yi addu'a ma Alhaji Ali, shugaban Abna'ul Faida, Alhaji Ali Lagos Agege, Allah ya saka masa da alkhairi, albarkan sayyidina Rasulullahi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, alhamdulillahi rabbil alamin.